To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, sojojin Pakistan wajen 23 suka halaka da asibahin yau a wani mummunan harin 'yan ta'adda. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin wani zama na gaggawa a yau ɗin nan Talata kan buƙatar gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Sannan shugaban China Xi Jinping ya isa Vietnam a yunkurinsa na inganta hulɗa tsakanin ƙasashen biyu na Asiya.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin da ke goyon bayan majalisar CNSP a Nijar sun buƙaci ƙasar ta fice daga ECOWAS saboda takunkumin da ƙungiyar ta sanya wa Nijar. Amma masana a fannin mu'amalar jama'a sun gargaɗi hukumomin mulkin sojan ƙasar da su yi watsi da irin wannan shawara.
Sai dai yawo cuɗayya ce ta mutane, ta al'ummai, ba ta gwamnati ba ne. Da wanga gwamnatin da waɗancan gwamnatin duk wuce za su yi, amma wannan cuɗayya tana nan, ba wanda ya canza ta. Duk wanda kenan suna wasu ɗan maganganu na kiraye-kiraye a yana a can, wannan duka siyasa ce ta banza.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa dambarwar siyasar jihar Rivers a Najeriya na ci gaba da faɗaɗa yayin da tsohon gwamnan jihar Barista Nyesom Wike ke ta ƙoƙarin ganin an tsige gwamnan jihar Mr. Sim Fubara. Idan muka leƙa ƙasar Kamaru, za ku ji cewa jam'iyyar adawa ta MRC ta sake zaɓen madugun 'yan adawa Maurice Kamto a matsayin wanda zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2025. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki, wanda zai ci gaba da tattaunawa akan shirin noman rani da aka kaddamar a jihar Jigawa da ke Najeriya. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Wani harin da aka kai da asibahin yau Talata a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin Pakistan ya halaka sojoji 23. Harin ya auku ne a Daraban, wani lungun da sojoji suka ɗaiɗaita a gundumar Dera Ismail Khan, daura da gundumar wata kabilar da ke iyaka da ƙasar Afghanistan. Sashin tafi da harkokin sadarwar ɓangarorin sojin Pakistan, ISPR, wanda shine ɓangaren yada labarai na rundunar sojin, ya tabbatar da adadin mace-macen, ya kuma ce rundunar sojin ta kashe 'yan ta'adda 27. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin wani zama na gaggawa a yau ɗin nan Talata don yin muhawara kan wani daftari na ƙudurin buƙatar gaggauta tsagaita wuta a Gaza saboda dalilai na jinƙai. Ƙudurin ya bayyana abin da ya kira matuƙar damuwa kan mummunan matsalar nan ta jinƙai a Gaza da kuma wahalar da Falasɗinawa farar hula ke sha. Sannan ya jaddada buƙatar kare farar hula a Isra'ila da Falasɗinu a ƙarƙashin tanajin dokar ƙasa da ƙasa. Ƙudurin ya kuma yi kira ga dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa da su mutunta dokar ƙasa da ƙasa. Sannan ya yi bayani kan batun kare farar hula ƙarƙashin dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa. Ya kuma buƙaci sakin dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ya buƙaci a tabbatar da cewa suna samun taimakon jin ƙai. Yayin da daftarin koko tafiyar hawainiya da tattalin arzikin China ke yi ke haddasa fargaba a faɗin duniya, ƙasashe na zuba ido don ganin kowaɗanne irin matakai China za ta ɗauka nan gaba don farfaɗo da wannan tsarin tattalin arziki wanda shine na biyu a girma a duniya. Wani muhimmin taro da ka iya ba da haske kan wannan koko waɗannan tambayoyin shine babban taron gamayya na harkokin tattalin arziki, wanda taro ne na shekara-shekara da shugabannin China ke shiryawa a farko ko tsakiyar watan Disamba don tsara manufofin tattalin arziki da kuma burin da ake son a cimma a shekarar da ke tafi. Kama daga rashin farfadowar kirki bayan annobar corona zuwa rashin ayyukan yi ga matasa zuwa matsaloli a harkokin gidaje da kuma karuwar basukan cikin gida, lallai masu tsara tattalin arzikin China din na da abubuwan tattaunawa da dama a daidai lokacin da duniya ke fama da rikice-rikice da wato kariyar tattalin arziki.
To kafin ku ji ƙarashen labaran duniya, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
A jamhuriyar Nijar, yayin da wasu ƙungiyoyi da ke goyon bayan majalisar CNSP ke kiraye-kirayen ganin ƙasar ta fice daga ECOWAS a matsayin martani kan takunkumin da ƙungiyar ta ƙaƙabawa ƙasar. Masana a fannin mu'amalar jama'a da diflomasiyya sun gargaɗi hukumomin mulkin sojan na Nijar da su yi watsi da irin wannan shawara don kaucewa jefa ƙasar cikin yanayin kaɗaici. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
A sanarwar da suka fitar jim kaɗan bayan bayyanar labarin shawarwarin da taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka na ranar 10 ga watan Disamban 2023, ƙungiyoyin ƙawancen Front Patriotique na FPSN sun fara da nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira take-taken ƙungiyar CEDEAO. Bana Ibrahim shine kakakin wannan gamayya.
Lokacin da shugabannin sun ka ɗauki niyyar cewa za su shiga ECOWAS domin a samu ci gaba ne. Na biyu, mun ka ce a cikin yarjejeniya da ta kafa ƙungiyar ECOWAS babu nan da an ka ba ECOWAS dama ta ɗauki irin wannan matakai da ta ɗauka wanda sun ka gallaza musu kuma sun ka hana ruwa gudu a cikin harkokin tattalin arziki.
To sai dai dan majalisar rokokin ƙasa Abdulmuni Gusman na ganin alamun samun ci gaba a yunkurin warware wannan rikici.
Inda muka hito ba tattaunawa, babu shawara, babu komi, ba tuntuɓar juna. Yanzu an kai ga wannan matakin, abu ne wato wanda ya kamata mu yi murna da shi, an fara ganin wato bakin zare.
Tsayin gwamin jakin da ECOWAS ta yi dangane da dambarwar siyasar Nijar abu ne da ke buƙatar mahukunta su mai da martani kansa, a cewar Front Patriotique.
Babu hujja mu ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Ya kamata shugabanninmu su rubuta takarda zuwa ga ECOWAS na ce musu 'yan Nijar mun ɗauki niyyar cewa za mu janye kanmu daga wagga ƙungiya. Kuma wannan a ganin mu shi ya dace, tunda baka zama cikin ƙungiya nan da baka da daraja, abin da mutane suke so shine su murkushe ka.
A nan dan majalisar ya gargaɗi hukumomin mulkin soja su yi bursu da irin waɗannan shawarwari.
Sai dai yawo cuɗayya ce ta mutane, ta al'ummai, ba ta gwamnati ba ne. Da wanga gwamnatin da waɗancan gwamnatin duk wuce za su yi, amma wannan cuɗayya tana nan, ba wanda ya canza ta. Duk wanda kenan suna wasu ɗan maganganu na kiraye-kiraye a yana a can, wannan duka siyasa ce ta banza. Sa suna an kai sun su fahimta ma abin da annan ba. Su sozawan, alhamdulillah, sun san abin da suke.
Sauraron koke-koken al'umma ko biya musu dukkan wata buƙatar da suka zo da ita abubuwa ne da suka wajaba a wuyan magabata. To amma kuma wajibi ne a gudanar da lamura da tsinkaye, in ji masani kan harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi.
Mai yawanci makwabtan namu na ECOWAS suna da teku. To kaga wancan ƙasashe uku na Sahel ɗin da kake gani ba su da teku. Hita ba shi ba ne alheri. Su masu iko a ƙasar Nijar kar su ɗauki wata niyya, domin shi mulki wanda yake saman iko ɗin shi yake gane kullin da ke cikin iko. Idan 'yan ƙasa su fito suna zanga-zanga, gwamnati yana iya sauraron su, amma dai a ƙarshe shi ne yake da 'yanci ya ɗauki niyyar da ta kamata.
Shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani da ke bayani a ƙarshen makon jiya game da kace nacen da ke tsakanin sai yawo da Nijar a wata hira da kafafen gwamnati bai nuna alamun shirin ficewar ƙasar daga ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ba. Hasali ma ya bayyana rashin jin daɗi kan yadda ƙasashe makwabta 'yan uwan juna suka baiwa ƙasashen yammaci damar ratsa su. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mana Barma da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To Maryam, shugaban China Xi Jinping ya isa ƙasar Vietnam yau Talata a yunkurinsa na inganta hulɗa tsakanin ƙasashen biyu makwabta masu bin tafarkin kwaminisanci da zammar taka burki ma daɗa karkata ga yammacin duniya da hukumomi a Hanoi ke yi. Shugaba Xi da matarsa Peng Liyuan sun samu tarba a filin jirgin saman Hanoi daga Firaministan Vietnam Pham Minh Chinh a farkon ziyarar kwana 2 na shi da zai yi, wadda ita ce ziyararsa ta farko tun daga shekara ta 2017. Zai kuma gana da shugaba Vo Van Thuong, Firaminista Chinh da sauran jami'an Vietnam. Sannan zai sa hannu kan wasu yarjejeniyoyin tattalin arziki, ciki har da na inganta hanyoyin dogo.
Yayin da batun sharar fagen shigar, wato shigar Ukraine cikin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU zai ɗauki hankali a babban taron EU na wannan makon, wata ƙasar kuma mai son shiga, wato Georgia, za ta so ganin ci gaba a ƙoƙarinta na shiga wannan ƙungiya mai matuƙar tasiri.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu koma ɓangaren rahotanninmu. Rikicin siyasar jihar Rivers a Najeriya ya sake ɗaukar wani sabon salo yayin da ake ci gaba da takon saƙa tsakanin tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Barista Nyesom Wike, da gwamnan jihar Mr. Sim Fubara. Ko a kwanan nan wasu 'yan jam'iyyar PDP a majalisar dokokin jihar sun sauya sheka zuwa APC. Masharhanta dai sun yi tsokaci game da wannan batu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana.
Dambarwar siyasar jihar Rivers ta ƙara faɗaɗa, domin kuwa ɓangaren tsohon gwamnan jihar Rivers, Barista Nyesom Wike, ya sake shata wani sabon layi da za a iya tsige gwamnan jihar ta Rivers, Mr. Siminalayi Fubara. Hakan dai yana zuwa bayan shiga tsakani da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya yi da kuma wasu gaggan 'yan yankin na Niger Delta a baya-bayan nan. Majalisar jihar Rivers dai, wadda kamar an sasanta, na da shugabanni biyu, sa'annan kuma mafi rinjayen 'yan majalisar sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ko yaya 'yan jam'iyyar ta APC suka ji da shigowar 'yan majalisa 27 na jam'iyyar PDP? Ga abin da wani ɗan ɓangaren tsohon gwamna Rotimi Amaechi na jam'iyyar APC ke cewa.
We have said if you are interested in joining a political party, you must not use the window or come through the back
Yana cewa ne idan mutum na da buƙatar shiga jam'iyyar APC, bai kamata ya shiga ba ta ƙofar baya, domin tsarin mulkin jam'iyyar ta APC mai lamba 8 da lamba 9 ya ayyana ka'idodin shiga jam'iyyar ta APC. Kuma abin da ya faru a baya-bayan nan, musamman na korar shugabanninmu na jam'iyya guda shidda kuma mai ba da shawara kan harkokin shari'a, tuni muka tabbatar da cewa wata bita da kulli ne. Jam'iyyar PDP mai mulkin jihar Rivers, a cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun Musa Boniface Victor, mai magana da yawun gwamnatin jihar ta Rivers, ta ce shugabanni 27 da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC ba kowa a kujerunsu. Tuni dai masu sharhi akan harkokin siyasa suka fara tsokaci dangane da wannan dambarwa da ta kunno kai a jihar ta Rivers. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum.
Irin wannan siyasa da take faruwa a jihar Rivers, kamar kuma yadda ta faru a wasu jihohi da kuma ma inda zai faru a wasu jihohi, irin waɗannan suke kawo wa demokuraɗiyya a Najeriya tarnaki, wanda daga ƙarshe abubuwan ma sukan iya zuwa su lalace gaba ɗaya, kowa kuma ya dinga da na sani da nadamar abin da ya aikata. Eh, ai dama yanzu abin da ya faru gida ma Wike burinsa ya kasance ya samu majority, ya samu mafi rinjaye, ta yadda kawai zai ba su umarni ne su tsige gwamna. Lura da cewa 'yan majalisun gaba ɗaya an samu 27 sun tafi APC, wanda suka rage mutum biyar ne kaɗai a PDP.
Ko meye masana shari'a ke cewa dangane da wannan batu? Barista Sadau Garba wani lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
A doka shine in a misali an zaɓe ka a tiket ɗin wata jam'iyya, to doka bata bari ka saki jam'iyyar nan ba ka shiga wata jam'iyya ba ba tare da ka aje mata tiket ɗin da aka zaɓe ka ba, ka fita so da ka je wancan jam'iyyar kai takara. Na amma sai dokan kuma ya fayyace, ya ba da inda za a iya yi hakan. Shine in a misali an sa in jam'iyyar ba zaman lafiya, ta rabu biyu, to kowane ɗan jam'iyya yana da dama ya amfani da wannan dama ya ce akwai gingimu ko akwai rigima, an rabu biyu a jam'iyya. Saboda haka yana da wannan dama, doka ta bashi dama ya fita ya sake jam'iyya ba tare da ya aje kujeran shi ba.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto, yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Kamaru. A farkon wannan makon ne jam'iyyar adawa ta MRC ta sake zaɓen madugun 'yan adawa Maurice Kamto a matsayin wanda zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2020.